Bincike za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan manya-manyan laifuka da suka yi, wato na fashi da makami da kuma raunata wannan bawan Allah da suka yi. Sannan kuma ku duba rashin gaskiya a cikin rashin gaskiya. Shi wannan na tsakiyar, bayan ya buga masa sanda ya ɗauke kuɗin, da ya je sai musu ƙarya, sai ya kwashe kuɗin ya ba su kaɗan a ciki, ya ce ai kuɗin ma 400,000 wajen huɗu ne, duk ya ebe sauran. Gashi dai ya zo hannu kuma yanzu duk gashi dai sun fito. Sannan wannan abun mamaki, wai abokin mutum wai shi zai je nemo waɗanda.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sanda a nan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani, to yau za ku ji ɗaya daga cikin ƙarshe na cin amana. Domin ku akwai wani matashi da ya kawo mana ƙorafi akan cewa ya fito da kuɗaɗensa zai je kasuwa, ₦2,900,000, wanda yana hanya aka tare shi, aka buga masa sanda, sannan kuma wato aka yi fashin kuɗin aka tafi da shi. Wanda bayan ya shigar da wannan ƙorafi, daga binciken farko 'yan sandanmu da suke ƙaramar hukumar Garko aka kai ga nasarar kama ɗaya daga cikin su. Gashi nan, wato abokinsa ne, ya riga ya san shi. Wanda bayan an kama shi, mai girma kwamishinan 'yan sanda ya sa aka dawo da wannan ƙorafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren fashi da makami, wato anti-robbery kenan, masu binciken fashi da makami, wanda aka yi ga nasarar kama sauran waɗannan guda biyu. Sannan kuma a kuɗaɗen nan da suka yi fashin sa ₦2,900,000, aka samu 611,000, wanda ko bayan nan har aka samu wasu alamun kayan laifuka da ake fashi da makami da su da harsasai a tattare da su. To a na farko dai ga wanda abin ya faru da shi, za ku ji daga gare shi. A ya me ya faru da kai ne a taƙaice?
Na fito zan tafi kasuwa, suka tare ni a hanya, suka doke ni. Da na faɗi suka ɗauke jakata suka tafi da kuɗina.
Akwai wanda ka gane a cikin su?
Shi wannan abokin nawa ɗan garinmu ne, tun muna yara muke tare da shi.
Wancan na farko?
Na gane shi, wancan na farko mai baƙaƙen kayan.
Da shi aka yi?
Da shi aka yi.
To ya ku wace irin abokantaka kuke da shi?
To ka san yanayin rayuwa, zama na ƙauye ne ba na cikin gari ba. Mun taso tun da muna ƙananan nan, na riga na san shi, ya san ni. To kuma muna kasuwa, muna sana'ar masara wuri ɗaya. To
Dama yana da hali irin wannan ne?
Eh, yana yin, amma bai taɓa kama shi da makamancin irin wannan ɗin ba, amma dai na san yana da neman mata kuma yana da riƙe kuɗaɗen mutane.
Kuma abokinka ne?
Kuma abokina ne, garinmu ɗaya da shi.
To ai an ce kuma aboki in kana neman ka san halin mutum ka samu abokanansa. To kai yanzu halin ku ɗaya kenan?
Ba halin mu ɗaya ba.
To ya kake abokantaka da shi? Ka san yana wa'annan.
Garin mu ɗaya na ce maka. Wannan sanadin da abota mun tashi guri ɗaya, shekarun mu ɗaya da shi. Mun yi makaranta tare kuma kasuwar mu ta zo ɗaya.
To ya ka ji a ranka da kaga an kamo su gaba ɗaya kuma kaga kuɗin nan gashi?
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode muku, na gode wa Allah.
To a ga su dai. Na farko ina ga ya kamata mu fara daga babban mai cin amanan. Kai tashi, abokinsa ka tashi. Me sunanka? Da ƙarfi za ka gaya mu.
Sunusi Yusuf.
Me sunanka?
Sunusi Yusuf.
Shekaru?
Sa 25.
Unguwa?
Kakiya.
To me kai, me tsakaninku da shi kuma me aka yi masa?
Abokina ne.
Me aka yi masa?
Ya taho kasuwar Talata muka tare shi. Aka buga mai tace ya karya jakarsa, aka haɗe ta, aka yanka, aka ɗauki kuɗinsa.
To kai nawa aka baka a ciki?
An ban 144,000.
Na?
An ban 144,000.
Me kai da shi?
Na kashe 15,000 jiya, an je an ɗauko dubu ashirin da 125,000.
To kai baka yi tunanin wani abokinka ba ne, kai kamata a ce ka kare shi kuma ka taimake shi, za ka yi masa wannan?
Na ranka da Allah ni kai na ta
To me yasa kuma kuka buga masa a baka?
Wallahi ranka ya buga masa da tabbas.
Waye buga masa?
Shi wannan abokin namu.
Waye nemo wayan nan din?
Eh to ni ne da ni da abokina muka nemo su.
Tashi. Me sunanka?
Nasiru.
Na?
Nasiru Abubakar.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
A Garko.
To kai me kai da aka yi fashin nan?
To ni dai abokina ya kira ni, shi wannan kenan, ya ce akwai wanda yake tafiya da kuɗi amma izo mu tare shi mu karɓe kuɗinsa. Na ce kar a haka, suka ce mu yi. Na ce to aka yi ta fama dai, aka yi ta fama da ni dai har Allah ya kawo suka samu rinjaye a kaina.
Kai me kai da shi? Me kai a fashin?
Ni abinda na yi, sun ce kar su ba za su fito ba saboda zai iya gane su. Shine suka sa na buga masa da Na ɗauki kuɗi na sheƙa cikin gona.
Nawa ka karɓi kuɗin?
Abin da na ɗauka a cikin jaka, da yake kuɗin kashi biyu ne, abin da yake da mu. Na ɗauki naira miliyan 1 ba naira 100,000. Na bari a gun, na sheƙa na tafi.
To wane ƙarya kai musu? Saboda me ka ce musu kai kuma?
Su suwa?
Su sauran abokan
Su wa'annan ban ga musu gaskiya a lokacin ba, ko ba gaskiya ba. Ya abin da nake.
Me kai da kuɗin naka?
Kuɗi na na kai waɗansu, waɗansu kuma an ɗauko su.
Tashi. Me sunanka?
Musa Ibrahim.
Shekaru?
30.
A ina kake da zama?
A Kera.
To kai wa da rawa ka taka, da kai aka yi wannan abin ko ba da kai ba?
Eh, da ni aka yi.
Nawa aka baka?
40,000.
Wane makami ka riƙe lokacin?
Eh, ni ban riƙe makami ba.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka a nan Bompai, kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu na wannan manya-manyan laifuka da suka yi, wato na fashi da makami da kuma raunata wannan bawan Allah da suka yi. Sannan kuma ku duba rashin gaskiya a cikin rashin gaskiya. Shi wannan na tsakiyar, bayan ya buga masa sanda ya ɗauke kuɗin, da ya je sai musu ƙarya, sai ya kwashe kuɗin ya ba su kaɗan a ciki, ya ce ai kuɗin ma dubu ɗari wajen huɗu ne, duk ya ebe sauran. Gashi dai ya zo hannu kuma yanzu duk gashi dai sun fito. Sannan wannan abun mamaki, wai abokin mutum wai shi zai je nemo waɗanda za su yi masa fashi har a kai ga illata shi. To alhamdulillah, gashi dai asirin ya tonu, kuma muna kira ga al'umma su san fa da waɗanda za su na mu'amala, musamman abokai. Dama an ce in kana so ka san mutum, to ka duba su waye abokanansa. Saboda haka al'umma a kula ana yin abokanai na kirki, musamman matasa, saboda irin waɗannan rana. Muna godiya da haɗin kai da kuke ba mu a kowane lokaci. Kamar yadda na faɗa, da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu. Dama kuma irin wannan laifuka kai ai ba sai an gaya maka cewa manya-manyan laifuka ba ne wanda in kai shiga to Allah ya kiyaye. Jama'a, assalamu alaikum.